من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجو بها من عذاب يوم القيامة وشدتها. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, da miƙa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwayenmu masu albarka, mu ne muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, ita ce amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan Allah, komai ya farko zai yi ƙarshe ko? Banda in ji Bahaushe ce sarauta Allah. Ramadan ya yi farko, gashi yana batun ƙarshe. Mun buɗe wannan tafsiri 2 ga watan Ramadan. Yau daren jajibul, gobe za mu yi haƙuri, gobe za mu rufe wannan tafsir.
Mun so mu rihe yau, to amma akwai uwayenmu da muka so mu ɗan gayyato, su kuma suna ɗan da uzuri, sai suka ɗan ba da haƙuri, a yi haƙuri har gobe. Mun san akwai lalle, akwai kitso, akwai tsohuwar dauɗan nan duk za a wanke ta ko? To Allah ya muku albarka. ‘Yan uwa masu albarka, kun ga yadda wannan watan ya yi, ana cewa gashi nan gashi nan, yanzu mun fara risan kwanakin sallah. Wallahi haka rayuwarmu take, wallahi haka take, wallahi haka take. Ana nan ana nan sai ka ji Awal Adama kabari. Wata rana alaran za a ɗauka, wata rana mai kyamara za a ɗauka, wata rana wata daga cikin kuci ta ƙare, abin da aka ɗawo mata ya ƙare. Masu karin magana Laraba ka cewa kullu atin qaribin, duk abin da aka ce zai zo to abu ne mai sauƙi, kusa yake. In dai an ce abu zai zo to kusa yake. To Allah ka yi mana mawafaka. Wannan ibadar da muka yi a cikin wannan watan, Allah ka karɓan muna. Kwanakin da suka rage, Allah ka sa mu yi mawafaka da daren Lailatul Qadari. Allah ran za mu ci gaban karatunmu. Muna nan dai inda Allah ke cewa wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Allah yake ƙara ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ni da alaramma da ku da al'umma gaba ɗaya, su tuna labari, ƙissa, ambato na Annabi Musa alaihi salam. Innahu kana mukhlasan, yadda abun ya kasance, shi Annabi Musa kana mukhlasan, ya kasance mai tsantsar tsalkake Allah ne wurin ibada. Wa kana rasulan, kuma ya zamo manzo ne na Allah, nabiyan, kuma annabi ne. To duka kewaye-kewaye da muka yi na labarin Musa alaihi salam da mahaifiyarsa da jarrabawa da suka shiga, ba assignment ɗin da Allah ya aza masa, special assignment ɗin da za a kallafa masa, to yanzu na za a shiga wannan special assignment ɗin. Duk inda aka yi to preparing ne ake, shirye-shiryen azamai aiki na aka yi. To yanzu nan ne yau za mu haɗa cikin ayyukan da za a fara azama Musa alaihi salam, a matsayi ne da Allah ce wa kana rasulan, ya kasance manzon Allah ne, nabiyan, kuma annabin Allah ne. Duk inda aka hito annabta da manzanci ba ta fara aiki ba, kuma Allah bai kirai ya bashi ofa riƙe ba, ya ce koma can inda ka hito wurin maƙiyinka, ka je ka ce mai Allah ya aiko ka. To yau abin da za a fara kenan, abin da za a fara kenan. Allah rama, ban san ko kana iya tuno inda muka kwan ba jiya.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا.
To mun ji wannan.
آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
To ka ba mu ga aya kuma mun yi dan bayanin ta gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu jiya. Amma dai za mu sake ɗan tusawa. Bayan Musa ya gama adadin shekarun da suka ɗiba na wa'adin nan guda biyu, ko dai shekara 8 ko dai 10. Shi Ƙur'ani bai faɗa mana adadin ba, ya dai ce mana 2 ko 8 ko 10.
Bai ce muna Musa ya yi 10 ba ko ya yi 8. Ya dace falamma qada Musa ajala, kenan ɗayan ajalin Musa ya ƙare. Yayin da annabi Musa ya gama ɗayan ajalin 10 ko 8, sai Shu'aibu ya tattara matar shi ya bashi. Tafiyar dare ya ce, to ke amarya, taho mu tai, za mu bai garin Madayana. Daga shi sai ita cikin dare sun kama tafiya, ga sanyi, ga ta ba babban mace ba, ga shi shi ma bai saba da zama da mace ba. To ana na ana tafiya, sanyi ya ƙara ƙarfi. Malamai suka ce matar sai ta kama makarkata saboda sanyi. Ba irin yanzu na ba da za ki iya sa riga huɗu, ki sa wata ma ta ƙabe ki, ki zango da tittika haka, ba ki jin sanyi. To anasa min janibi tuni rara, suna cikin irin wannan yanayi, sai Allah ya tsinkayar da shi. Anasa, ka tsinkayo, ka leko, ka hango, min janibi turi, gefen duci, naran, sai ya hango ta irin wuta. Da ya hango haka, wa qala li ahli, ko qala li ahli, sai ce ma iyalinsa, in ku su ku zauna. Su nawa ne anan? Su nawa ne? Ita daita. Amma kun je da ce mata in ku su ku zauna, kamar su sun kai su 10 ko 30. Misa ya yi wannan lamirin ta'abirin takariman laha, takariman da girmamawa ne, girmama ta ne yayi. Makon ya ce tsaya nan sai na to, sai ce ku tsaya sai mun taho, saboda mutuntawa da karramawa. Kamar zuka ta gaida mahaifiyarka, ka je gaishe ta da safe, ka zauna a ɗaki, sai ka ce hajiya kun tashi lafiya? Akwai ƙayatarwa ciki, akwai girmamawa. Da ka ce mata hajiya ke tashi lafiya, in ka ce hajiya kun tashi lafiya, za ta ka girmama ta ƙwaran gaske. Hajiya su nawa ce a wurinka? Ta yi adadin mutane ba adadi, ta yi su muhimmanci da matsayi. Ka mutunta ta, ka girmama ta. Sai Musa ya ce ma matar shi, in ku su ku tsaya ku jira, inni anastu nara, na hango na leƙo ta wuta, la'alli yana yiwa in na je wurin wannan wutar, atikum minha. Har yanzu ya sake cewa atikum minha, zan zo muku da ita. Makon ya ce zan zo miki, sai ce atikum minha, zan zo muku da ita. Ko mi yaran ma bi khabarin, zan zo muku da wani labari. In dai har ba mu samu abin da muka buƙata wurin wutar ba, to ba za mu rasa samun wani labari wanda zai dan haska mana don mu samu sauƙin wannan wahala ta yadda muke kanta ba. Ya ce in kun ba mu samu wani labari ba, au jazwatin minan nar, ko mu samu wani makamashi, garwashi, makamashi na wuta, na zo da shi, sai ki ɗimama jikinki, la'allakum tastalun. An yi haka za ku ɗimama jiki, sai a samu aita yanayin matsalar da ake ciki na jin sanyi. Sai amarya ta ce sam'an wada'atan, babu matsala mai gida, na yadda. Sai ta zauna cikin duhun dare, cikin daji. Kun san wuta har da daddare tana nesa kana ganin ta kamar kusa. Kuna gane maganar? Tana nesa kana ganin ta kamar me? Kamar kusa. Shi ko Musa alaihi salam ya nosa ya yi wurin wuta. To gashi nan, ku kalle shi, gashi nan zuwa, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, ya kusa kai, ya dawo, ya kai, ya isa. Alarama mika waruwa.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Ga Musa nan ya kawo falamma ataha ko falamma ja'aha? Falamma ataha, yayin da Musa ya zo ma wannan wutar, dama ba ita kawo shi wurin ba. To Allah ce yayin da Musa ya isa wurin wannan wutar, nudiya min shati ilwadil ayman, sai ji an kira shi ta ɓangaren inda dutsen yake cikin rahi, ta ɓangaren dama. Sai ji ɗaya kira an ya Musa, bai san inda sauti kai tuwa ba. Ya kai Musa, wurin wutar da ya taho ya aza wuta ce, ashe icce na kawai kunnuwan icce ne ka ta wasa da wuta. Ikon Allah da yadda Allah ya tsara abin. Yana isa wurin sai da ya ji an ce ya kai Musa, ya diba ko ina bai ga kowa ba, haka sautin ya haɗe gaba ɗaya. Min shaɗi lalawadi fil buqa'atil mubaraka, a wuri mai albarka, mina shajarati, na wurin itanya wadda annan kusa ga dutsen da aka kira Musa alaihi salam. Da aka yi mai wannan kira, sai Allah ya ce mai inni ana Allahu, ya ce ya kai Musa. Da ya ji an yi kiran, ai dole yanzu hankali ne zai tashi, kuma yana son ya gane waƙa kira ne, aljani kowa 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 mika faruwa ne. Sai Allah ya ce inni ana Allah, ni ne Allah, Allahnka kiranka Musa, Allahnka ba kai ɗaya ba, Rabbul alamin, ubangijin talikai gaba ɗaya. Duk abinda in an ce alam, kullu ma siwa Allah fa huwa alam, duk abinda ba Allah ba to alam ne, Allah ɗaya za a cire. To ni ne ubangijin komi sama da ƙasa da abin da tsakaninsu, na tudu ko na ruwa, ni ne, ni nake kiranka da kaina da kaina. To Musa yanzu ya dan fara samun natsuwa. Sai Allah ya ce mai mi alarama?
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Ai na ganin ban tsammanin za a kai amarya a gidan aure ba a koya mata koda kunu ba ne. Eh, ban zaton haka. Wadda za ta yi wannan ko ai ta yi sakarci da yawa. A ƙa'ida, kamin ki kai ta gidan aure, ki koya mata abinciccika, ta iya tuwon dawa, ta iya na masara, ta iya kunun aya, ta iya kunun gujiya, ta iya shinkafa da miya, ta iya furad mina ku cewa kar ku yi dariya ta, ku yi haƙuri. Ke gwargwado za a dan koya mata wannan don mi a shirya mata yadda za ta fara zama gidan mai gidanta in ta je, ba sai ta je a koya mata ba, ko da taka zuwa ta iya. To Musa za a ba shi aiki. To kame a ba shi aiki, za a yi memi, za a ba shi training, za a cire mai tsoro, a ƙara ƙarfafa shi, a gwada mai yadda zai juriya da tunkara maƙiya Allah, dan zai je wajen fama. Mutum ko jarumi ne, in bai saba da bala'i bai te sai karan masa. Amma in ya saba, ga jarunta ga sabo, mala ai sai ka sa shi, wallahi sai kaga shawa. Dan da ma jarumi ne kuma ga sabo, ya iya abin, ya kware, ya san yadda aka yi, ya sa hanya mai shiga da bullewa. Ba ga kiwo ba shekara 8 ko 10 ya ƙare, Sandan nan bai baro ma Shu'aibu ita ba. Sandan nan da yaka bugun itace, haki ya waɗo, dabbobi su ci, da ya yi ga kiyo na sadaki matsayin shekara 9, wai afuwan. Da Allah ya ce maka, sai Allah ya ce mai, to Musa, wa an alqi asaka, sandan nan kai jiwa da ita. Allah mu ko mu yi ribas. Kamin Allah ya ce ya yadda sandar, ai Allah ya san mi a hannu ne, ko bai sani ba? Ya sani. Amma sai da Allah ya mai tambaya. Alaramma, ka gangara ka yo ribas ka dawo Suratu Taha. Wa ma tilka bi yaminika ya
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Sai ce mi?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Sai Allah ya tambaye shi, ya ce, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Mina na ga hannunka kai Musa? Mina na ake riƙe da shi? Kun ji wata tambaya. Da sanda aka son a fara bashi training, sai ce ma Allah, qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, atawakka'u, ya ce ina gincira da ita lokacin da ni ga kiyon sadaki. Ina hillani waɗanda suka yi ga kiyo nan? Kun san sandan nan bihillace, idan ya je tsakiyar daji, shanu da dabbobi suna can, zai ƙawata, sai kaga ya dogare gare ta. In yana da mabusa, bayan ya dogare ya ɗauko mabusa ta, ya yi ta bushin abi ta. In ka je yana bushi abin sai ya burge ka. Sun iya, Allah sun iya. Sai su dogara ga wannan sandar. Sai ya faɗa ma Allah, ga hau aikin da nake da sandar. Na farko, atawakkau alaiha. Na biyu, wa ahushu biha ala ganami. Lokacin da ni ga kiyon nan kuma da sandar ga Allah nika zuwa in sa in bubbuga kunnuwan itace su haɗo, dabbobi na su ci. Na biyu kenan. Ya ce kai, waliya fiha ma'arib ukhra, Allah ina da wasu amfanoni da nika da sandar ga na daban. Kaga ya Allah bayanin aikin da yake. Allah shi tambaya ta ɗaya yayi, mi aka sanda, mina na kake riƙe da shi? Da Musa ya ce mai asaya ɗaya yayi zama ne sanda ta an sa ta amsu ko bata amsu ba? Sai to ya ƙara mai bayanin sharhin ga aikin da yake da sandar. To nan na sai Allah ce, to Musa, abin da nika so da kai, sandan nan i jifa da ita. Sai ya ce mami Allah ma nan inda muke da haka.
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ya ce ma Musa, to ka je i jifa da sandan nan, jefar da ita, yadda ita. Musa ko dai babu wani abu, magana shi da Allah ka magana, ba wa Allah yake gani ba. Ana jin magana, magana suke, amma fa bai ganin Allah, Allah da yake gani ne. Shi yanzu magana ta kamar yanzu kike magana ta waya, kina jin magana mutum ba ki gani ne, sai kuma in video call za a yi. To shi wanga ba video call na aka yi ba tsakanin Allah da Musa. Ina fata kuna magana, magana ce ta audio. Shi Allah yana ganin Musa, Musa bai ganin Allah. Kala alqiha ya Musa, ka jefar da sandan nan ya kai Musa. Sai Musa ya ɗauki sandan nan sai ya jefa. To ga ta nan an jefa, ku kalla sandan ya za ta zama. Sai ya ce mami?
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
To ga ta nan Musa ya jefa, fa alqaha fa idza hiya hayya, sai ga ta ta zama macijiya. Ta zama me? Tas'a, tana saurin tafiya haka. Sanda ta jefa, sai ga ta zama macijiya, tana ta haka, tana ta haka. Musa ya ce, ba ai ba yau za a yi ko. Da ya ga tana haka, tana haka, tana haka, wani wuri sai da Allah ya ce, can za ka komawa ko kuma wuce nan? Sai da Musa hankali ne tashi. Arama.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
Ka iso. Lokacin da ya jefa ta, ya ga tana zabura, tana tafiya da sauri, ka'annaha jan, kamar wata ita zama wani irin maciji haka, kwamarci. Walla mudbira. Kun san akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na mi? Musa na ganin haka sai ya yi U-turn ya juya ya sheƙa.
Ya ji tsoro. Walam yaqib ko? Musa da ya tayi kusan in gudu wata lalura ta samu, kana dan gudu kana dan waiwaiwa ko ka gani shin ai kusa cin ma ko kuwa ake ciki. To shi walam yaqib, ko waiwayo bai ba, da ya sa kai ya bambara ya tahi, ko waiwayo bai ba. Sai Allah ce mami Ya ce sai Allah ya sake kira ni ce ya kai Musa dawo, aqabil, dawo dawo, huskanto, tawo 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 tawo, wala takaf, kakka ji tsoro, innaka minal aminina, kana cikin amintattu, ba matsala ba ce, dawo, hankalinka ya dawo gare ka, ɗebe tsoro.
Ya Musa aqbil wala takhaf.
To mu koma can, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Gata ya je wa sandat ta koma macijiya tana tafiya da sauri. Ga Musa an ce ya dawo, da ya sheka ko bai sheka ba, yanzu ya dawo ya ga macijiya. Allah gane na dawo, ya za a yi? Sai Allah ce mami
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Tana nan yanzu in maciji guda to ringa duzi wace muko. Eh, wallahi Allah ya tsare, in ma kadangare ya faɗo da sama wurin ga ina ganin wata sai an kakkare ta wallahi. Allah kaka kawo mana kaddarori. Eh, to ga ta nan tana yi, tana zabura, tana tafiya. Sai Allah ya ce mai khuzha. Sai Allah ya ce Musa kama ta, kama macijiyar nan, sai hannunka riko ta. Kai, wani abu sai Allah. Khuzha, kama ta. Allah ce ya san Musa akwai zai ji tsoro. Allah ce wala takaf, kakka ji tsoro, kama ta kawai. Sanu'iduha, Allah ce za mu dawo ma da ita yadda take sandarta. Musa ko Allah ce ɗebe tsoro, kuma Allah ce ya kama. Kawai Musa sai ta damƙe ta, yana danƙafta, sai ga ta dawo sanda ta yi riƙe, sai ga sanda ta riƙe. Ya ce a wannan da aka fara bashi ɗaya daga cikin ayoyi guda tara da Allah ya bashi, sandai ita ce ita aka fara bashi. To bayan an bashi sanda, aya ta ɗaya kenan. Duk Allah bai faɗa mai manufa ba, Allah bai mi ba, bai faɗa mai manufa ba. Kamar yanzu ki haɗu da wani ɗan saurayi, ya ga cewa ya cancanta ki zan uwar 'ya'yansa, ya aure ki. Da yake na yanzu ba su gashi ko? Na yanzu ba su gashi. Wani zai ci gaba da kyautata miki fiye da watanni, amma bai miki bayanin biyu mi kai manufa ta tattare da ke ba. Illa dai yana kyautata miki, yana miki alkhairi, yana mutunta ki, ya mutunta yan uwanki, ya mutunta mahaifanki, amma wa bai hito ya ce miki ga manufa ta ba, bai zo ba. Amma wa kiyo na yake, kiyo na yake, sai tahiya ta yi tahiya, sai ya bayyana miki. To Musa haka nan Allah ya mai. Gashi yanzu an je wa sandar ta zama macijiya, hankali ne ya tahi ya sheka. Allah ya ce dawo, duk sanda kaga ka jefa ta zama maciji kaka ji tsoro, dawo kama abin ka bata da matsala. Ya kama ya riƙe. Sai na biyu.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Sai Allah ce mai ka haɗa hannayenka, hannunka, wa da mum yadaka ila janahika, nan wajen cikin hamuccenka, ka sa hannunka cikin hamuccenka, takhruju bayda, hannun zai fito kamar kendir yana haske. Sai annabi Musa sai sa hannun shi a hamuce haka, sai ga hannu ya fito yana kyalkyali yana haske kamar kendir. Kuma Allah ce kakka damu, ba wata matsala ta ba, ba matsala hannunka ba wata cuta ta ba, ba cuta ce kake tare da ita ba, lahiya lau kake. Ayatan ukhra, wata aya ce mu'ujiza muka baka ta biyu, wata ta daban kenan, ba an bashi ta farko ba. To alaramma, Kan da mu ci gaba nan daha kuma muna ce inda muke. Yanzu mun ji an waɗa mai, Allah ya waɗa mai gashi, kuma ya tambayi sandar da gare shi ko kuma ya waɗa mai, har Allah ya fara bashi tirenin da sandar da hannun shi. To Allah rama, koma can inda muka tsaya.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Can aya ta ce wadda mum ya daka ila janahika, nan sai Allah ya ce usuluk ya daka. In an ce usuluk, ka sanya abu, ka sanya hannunka, wadda mun ka sa kuma ka matse haka, ka shigar da abu ka matse, yana ba da ma'ana, ya fidu ma'ana wahidatan, ma'ana guda yake badawa gaba ɗaya. Irin kwarewa da fasaha ta Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya katowa da shi, ba sai ya ta maimaita kalma guda ba ga wasu ababe. Usuluk ya daka fi jebika, sai mi takhruj baida, zaka fito da shi yana haske, yana kyalkyali. A'a, ka koma mana daha. Wadda mum haka ilaika min rahab, ka sanya wa'annan hannu. In an ce jana'a, kaga ai mu ba mu da kai kai ko mu da kai kai, to amma hannuwan mu ne su. Nan in kai haka ka daga kamar fikafikanka ne. Sai Allah ce to ka sanya hannunka a cikin fikafikanka ɗin nan. In kai haka, kai dai tsoron da aka ji Allah zai cire maka shi, kuma hannun zai fito haske. Ga sandarka can. Sai ce fa zanika burhanani min rabbika. Wayannan guda biyun, sanda da hannunka, burhanani, dalilai ne, hujjoji ne guda biyu, min rabbika, daga ubangijinka. Allah ne baka su. Daga yanzu duk sanda kake son ka jefa sandarka ta zama maciji, in ka jefa za ta zama maciji. Duk sanda ka sa hannunka a hamucenka, in kana son ya fito haske yana kyalkyali, zai fito haske. To wa'annan dalilai ne guda biyu daga ubangijinka ila fir'auna. Tau, yanzu an fara hitowa da abin hili. Ila fir'auna, zuwa fir'auna, za ka koma can Misira, can tsohon gidanku, tsohon mai gidanka, wa mala'ihi, da ministoci nai masu bashi shawara, za ka koma can wurinsu. Innahum kanu, Allah ce saboda fir'auna da jama'a te sun kasance mutane fasiki na khariji na an ta'atillah, sun fita sun zan fasikai, ba su wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Shin Musa na da laihi can ko bai da? Ba kashin kai yayi ba? Ba ya kashe mutumin fir'auna ba? Ba shi a dalilin hijira ta ba? To kuma Allah ya ce ya koma can. Kuma Allah na cewa ya abu ka ce ba kai, sai mu yanzu da mun ka girma. A sai mu yanzu, dan yanzu Allah ka cewa sai ka ce na ai ba irin zamanin mu na ba yanzu. Ta ce ayya, ni yanzu yadda nake yan mata haka, Allah ya ce wai sai na sa hijabi, wai kai in sa turare mai kanshi. A haba haba, ni gele zan dan yahawa, in ka dan yahawa gele to ai ba in baka sa gele ba ko ganin ka ba a ganin ki. Eh, shedan nuna a ganin ki. Ai mutunan kirki ke sake ƙirji, ke sa tuwahi. In akwai rafin, akwai kwaba ko in an yi rafin mace abu aka yi hito, ke yi rafin ɗin jikinki, ke fitar da baya, ke fitar da gaba, ke saki wani kololon gaba nan, wata kashin ma ya girman na gwiwar raƙumi, ta koma kamar iri na raman mata, amma ta sake kashin, wai ba ta ko gane to na asiri na ta kawo kanta. Allah malla, kashin ya zan kulolo ga nan nan ya hito nan, gashi nan ta hito, ya awazin kana fara lisa wasu. Ke kina tuna makanki asiri, kina tona makanki asiri. Innahum kanu qauman fasikin. To yanzu ga umarni an ba Musa, shi kuma Musa ya sa akwai tsohon laihi can, To amma ya abun zai kaya, alaramma?
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Tau, wannan zai nuna muna mai gidanki da duk wanda zai iya baki umarni, in ki san akwai matsala, abun da zai hana ki da saƙon nan ko ki da aikin da aka baki, to tsaya ki mai bayani da a san mahita. Kar ki ji nauyi, abun nan bai yiwuwa a ce ki te ki ce zai yi mai gida kuma a dawo babu abin nan, ya za ki ce? To lokacin da Allah ya ce Musa ya tahi, Musa ya yi kashin kai, sai ce to Allah yana da uzuri. Ya ce a me ya uzurinka? Allah bai sani ba? Allah bai san Musa ya kashe wannan ba? Ya sani. Amma Musa dan hito da abun karara ya waɗa ma Allah uzuri ne. In ya waɗa ma Allah uzuri ne, Allah ya ce ta ya san ba abin da ka faruwa. Wallahi, wallahi, in ya waɗa ma Allah, Allah ya ce kai na san ka kashe tahiyar ka, wallahi ko kuje ba zai taɓe ka ba, kuma wallahi ko kuje ba zai taɓe ba. Sai ce to Allah inni qataltu minhum nafsan, fa na fa kashe rayuwa cikin su. Fir'aunan ga da jama'a tai da kace in tai, wallahi na kashe wasu, na kashe musu mutum. Kuma fa akhafu an yaqtuluni ko? Yace to ni ma Allah yana jin tsoro in ni su kama ni su kashe ni. Su rama. Na kashe mutum cikin su. Ina jin tsoron aiki ga da kai yi min, in te gaban Fir'auna da jama'a tai su ce abin nema ya samu, ka kawo kanka da kanka, a kama ni a kashe. Allah ina jin tsoron haka. Wa akhafu an yaqtulun. Dama permission yake son hijiya daga Allah cewa ya te babu abin da zai faruwa, to babu abin da zai faruwa. Sai Allah ya ce mami.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا.
Na'am.
هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
To alaramma, ga aya ba ta daɗin fassara, sai mun koma Suratu Taha, inda ka tsayin nan ka ɗora da can mutai. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا
من آياتنا الكبرى.
اذهب إلى فرعون.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
قال ربي.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
ويسر لي. واحلل عقدة.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
يفقهوا. واجعل لي.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
هارون.
هارون أخي.
Ka kawo. Linuriyaka min ayatina al-kubra. Bayan Allah ya ce mai ayatan ukhra can, ga sanda ga hannu, sai Allah ya ce linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka ayoyin mu manya manya, ya Musa alaihi salam. To ga complain, ga ababen da requesting din da Musa ya yi ga Allah subhanahu wataala, ababen da yake son Allah ya taimaka mai da su don ya samu mi kayan aiki na iyar da manzanci, na iyar da me? Na iyar da manzanci. Na farko sai ce qala rabbi shrah li sadri, ya ce ya Allah ka share min, ka wanke min, ka goge min kirjina, ka cire min duk damuwa da in an ɓata in ji ciyo, da in an buga in ji ciyo, da an yi min kazahi in ji ciyo, da an yi min wani abu in ji ciyo. Ya Allah, duk ka share abun da ka sa mutum na damuwa dan an ɓace shi ko an zagai ko an yi mai wani abu, Allah ka share min shi, ka mai da kirjina salimi, salimi sadar. Allah in kai mai haka, kun san dalilin da yasa haka? Zai je ya ce Allah aiko shi, a ce ƙarya ya kai. Akwai daɗi? Babu daɗi, babu daɗi. Yau ko ƙawarki ki yi magana ta ce wallahi ƙarya kika yi wance, ke ji daɗi? Sai ta ce wallahi ke na ga duni magana sai ke ƙaryata ni, ke ran min wallahi. In ta ran miki daga nan sai ki ji bi, sai ka ji an fara kamamas kamamas. To bale manzon Allah.
Qala rabbi shrah li sadri, sai ce wa yassir li amri, ya Allah ka sauwaƙe min al'amari na, duk abin da nika buƙata na ta yadda da'awar nan Allah ka hore min shi. Kun gane magana dai? Akwai buƙatar kuɗi nan, buƙatar kuɗi. Yanzu in kace kana dawa, za ka yi da'a babu kuɗi? Tana yi? Ba ta yi. Yanzu kuna ganin da Allah ya yi masu kuɗi yadda muka tattaro nan masallacin ga, gobe da za mu ruhewa cikin da'awar da za mu yi da za mu ruhewa, duk wadda an wurin ga mun ka bata 100,000, da Allah bari ba ta wa tafsiri wurin ga. Don Allah nika gaya muku. Eh, ai ko ƙarya mun ka wada sai kun yadda da ita. Allah sai ce a bai waɗin ƙarya, 100,000 na wallah, ba wai ba abin gana ba, 100 na. Sun hana gane ƙaryat, ko an gano sun hana a yi musunta. Kuna fahimta wani abu? Ya Allah ka ƙara tuha mana asiri. Wa yassir li amri, ya ce ya Allah ka yassare min al'amura, duk inda na shiga ina bullewa, duk inda na shiga ka yi min hanyar da zan bulle. Wahalul uqdatan, ya ce ka walwale min kullin da aga halshe na, kenan ka sa min hikima, ka bani ikon duk jin yaren da ya kamata in ji a dan isan ma da saƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yafqahu qawli, da a fahimci magana ta. Yana yiwa in je inda ban jin yaren su, ba su jin nau. To Allah ka bani iko da fasaha in je in fahimci abin da suka waɗi, ni kuma in ni faɗa su fahimta. Kai min wannan. Na uku, waj'al li waziran. Wato malamai ka cewa ba a yi ɗan uwan da ka son ɗan uwa nai ba irin Musa alaihi salam. Yanzu nan bari in muku wata tambaya. Misali, a ce mijinki ya zan gwamna, mijinki ya zan mi? Gwamna. Ke mi sunanki? Eh? First lady ko? First lady. Eh, first lady ko? In za ki ta hadda kwamboyi aka binki. In za ki magana ko mai gonga ba a bari ki riƙa. Tahowa aka yi da shi kuma naki na daban na kamar gwamna. In ki taho haka za a yi, sai an yi komi ki yi magana a ɗauke. Gabanki mutane, bayanki dama hagu. Kina taya kina rangwada. To da mijinki kuma ke ɗaya gare sai zan gwamna. Sai to ce, to hajiya ki ga na zan gwamna. Ta ce wallahi ni ma ai ka ga na zan gwamna ko? Ce Allah ke ma ke zan first lady. Ya ce to yanzu da ma abin da nika so, tun da ke ga na zan gwamna hidima ta ƙara yawa. Eh, za a ƙara wata, sai ku raba first lady nan ku biyu. Sai ce amma yanzu na baki shawara, ki zaɓo wadda za ki bani, duk wadda ki kawo ita za a aura. Kuna jin magana ta? Eh? Da Allah kina kawo ƙauki. Sai ki ce to ai kai Your Excellency, ka san ko da lokacin kaka zuwa hira, ai ka san wance ƙawata tana nan, kuma ba ta yi aure ba, ka auro ta. Da Allah wace ta za ta yi haka? Kun yi shiru. Eh? Ai lokacin da ya ce za a ƙara wata yanzu faɗa za a yi fa. Wallahi faɗa za a yi. Oke, shi kenan zama gwamnati mutunci na za ka yi. Dama da wanga za ka yi min sakayya. Makwanta tuno da ƙawarta, ko ba ta bari in ko ta so ko ka ta so, in ya ce sai yayi, sai yayi mi. To da ɗauko ta nesa, gwamma ɗauko wadda kike tare da ita ta more ita ma. Amma ba za ki ba. Sai ka ta ce na hi son a ɗauko sabba ta nesa. Allah na hi son ta nesan nan. A kakka yadda da wadda ta san sirri na, ai karewa za ta yi da ni. Amma wadda za a ɗauko a can nesa ba ta san komi ba, ta to mu ta kabrawa. To gwamma wadda san sirri ta san ta amfana, wadda kike tare da ita ta amfana mana.
Tunda tenuwa ta karewa za ta yi. To Musa alaihi salam ya ce, ya Allah, ka bani mataimakin da zan je in yi wanga aikin, bani iyawa ni ɗai. Kuma bai bari Allah ya zaɓo mai ba, sai ce, ya Allah, ɗan uwana Haruna nika son ka samin. Wai yanzu Allah ya ce ya baka annabta, kuma ka ce kai aikin nan bai kammala sai an ba ɗan uwanka annabta at the same time, lokaci ɗaya, shi annabi, kai annabi. Ai ko sarki ba a yi lokaci, sarki biyu ba a yi gari guda, gari ɗaya. Ana gwamna biyu gari ɗaya? Ba a yi. Amma saboda ƙauna da ɗebe ƙyashi, ya ce, ya Allah, ka sa ɗan uwana Haruna ya zama mataimakina, shi ma ya zan annabi. Haruna akhi. Kuma wallahi ku sani, ya bayin Allah masu albarka, duk wanda Allah ya wa ni'ima da hikima, ka waɗi ni'imar da Allah ya mai, kaka ɓoye don baƙin ciki ko hasada. Kaka ɓoye, kaka ɓoye. Duk wanda Allah ya wa ni'ima, kake ɓoye mata ni'ima. An tambaye ki ni'ima, kake ɓoye mata ni'imar da Allah ya mata. Ki ce in ni waɗi ai za su zaɓe ta. A'a, ko ki waɗi ko kake waɗi, in Allah ya zaɓe ta, ya zaɓe ta. Sai ce kamar Allah ce mai, to misa ka zaɓa Haruna, ka ce zan mataimakinka, ya zan wazirinka, shi ma matsayin annabi? Ya ce usjud bihi azri, zai ƙarfafa min baya. Ko magana yadda an ka taron ga yanzu nan, da za mu yi magana gaba ɗaya sai ku ce ƙarya ne, in ni ɗaya na babu wanda ka kama min. Amma ga alaran ga mai kyamara, sai su ce gaskiya na ko ba ku yadda? Mu mun yadda. Da Allah ban ɗan sauƙi sauƙi ba, wallahi na ɗan sauƙi sauƙi. Da duk kun ka ce ƙarya na, ni ɗaya na ba mai magana, to mi zan cewa babu. Amma alaran sai ce wallahi abin da ya faɗi gaskiya na. Shi ma ɗan kyamara ya ce abin da ya faɗi gaskiya na. Kun ga na ɗan ji dai sanyi sanyi. Ujud bihi azri wa ashriku fi amri, ya ce kuma duk abin da zan yi, zan haɗu tare da shi mu yi shawara mu aikata. Haka ne arma wa ashriku kai nusabbi haka. Yace Allah kuma dan ni da shi mu tai maka zikiri, mu ta tasbihi, mu tai maka da'a da yawa, mu yi maka tasbihi, wa nadhkuruka, mu yawa ambatonka, mu cika ambatonka da yawa, ni da Haruna. Ina samun mataimaki. Innaka kunta bina, ya ce ya kai Allah, kai ka kasance mai gani ne wurin mu, ni da Haruna da duk abin da muka yi, Allah kana sani kana gani. Eh, kamin nan ai akwai wata falala da Musa ya ƙara faɗa ma Allah ta Haruna, amma sai ka koma can ƙasar shi ka gane wurin. Dawo mutum.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني.
Ka kawo.
إني أخاف أن يكذبون.
Ya ce wa akhi Haruna, da dan uwana Haruna can da yake waɗi, sai ya ƙara faɗa ma Allah ƙarara, ya ce huwa afsahu minni lisanan, ya ce wallahi ya hini basira Allah. Haruna ba ya hini fasaha ta iya magana. Kai ji ji, yanzu kamar wani to ce yana son ke da ƙawarki an ka kawo, aka ce zaɓi ɗaya, kuma aka ce yan tabi da kowaccen ku ƙawa kuke, ku ƙawaye ne ku amintaccu, aka ce yi yan tabi, kuma yan tabin da zai yi ba wai ke in ki taho wuri ne zai tambaye ki ɗabi'u da halaye da kirkin ƙawarki ne, ita kuma in tattaho zai tambaye ta halinki da kirkinki da ɗabi'unki. Kuma an waɗa muku duk wadda kun ka te ɗaya cikin ku zai zaɓa ma mata aure. Don Allah za a kowa juna adalci? Eh, za a wa ko juna adalci? Hajiya malama ta ce za a yi. To malama ta ce za a yi, amma dai ban cewa ba za a yi ba kam, amma dai sai an cije ƙwarai, sai an cije. Tana iya cewa to ko da ka gane ta waɗannan mai na ta ka shahi la ta fara ɓata ta. Ta ce kuma tau, ta ce kuma wallah ba ta jin magana uwayenta.
Ta ce, kai bari in faɗa ma, ka san dai aminiya ta tako, wallahi ba ta jin magana, kowa ba ta jin tsoro ne. To malama ta ce an yi haka. Kun ga malama ita ce za a ɗan yi, kuma yanzu ta ce wallahi haka ta tabbatu. La haula. Eh, ki faɗa mata yadda an kai. To kun ga da za a samu irin haka, lahiya lau, imani kenan. To amma sai ka tara mace 1000 ba a samu 10 ba masu yin haka. Ka waɗa ma da tattaho ya taho tambaye ki irin yan tabin ga ke san tahi ki kirki, ga Qur'ani, ga hadisi, ga fiqhu, ga tauhidi, ga luga, ga kirki, ga mutunci, ga qiyamul laili, ga kamun kai. Kina magana ta ce, malam, haɗa ma gaskiya, mata aure zaka nema cikin mu ni da ita? Ta ce wallahi ita ta yi cancanta. Sai ki ce mai haka, gaba ɗaya ɗabi'unta babu waɗanda ta ni kowane ɓangare ta ni ɗabi'u na kirki. Ina gaya maka gaskiyar magana. Da za ki haka ke ko Allah zai miki mahita. Yana yiwa wa ga magana da ke faɗa sai ga cewa to ke ma cancanta ya aura dan ke gaskiya ke faɗa mai gaskiya. Sai ya ce huwa afsahu minni lisanan. Musa Haruna ya hi ni fasaha, ya hi ni fasaha iya magana. Kun san wasu Allah ya musu me? Wa inna minal kalami, wa inna minal kalami, ina suke masu hadisan? La sihir, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi cikin magana akwai waɗanda Allah ya hore musu iya magana, duk sun kai magana sai kowa ya ji ya yadda. Wani ko ƙarya ya tsara ma wallahi sai ka ji ya ka yadda, dan iya baiwa da Allah ya bashi na tsara magana. Wani ko gaskiya ta wallahi bai ma san yadda zai haɗe ta a gane ba, bai sani ba, da Allah bai hore mai ba. Wallahi ba ku ganin da yawa, ai kun san da yawa akwai waɗanda cikin ku aka durmuyewa saboda ba su iya magana ba. Da gaskiyarta rigima ya saɓani ya samu tsakaninta da mai gidanta, ya hita baki. An te ga innata, ga babanta, ga shi ga yan uwa an zauna. Ta wara in wallahi shi ya ci amana sai ta kam eh sai cike ni wanga kukan mina ya ci bai min baba kaza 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 kaza, umma kina ji kaza kaza, sai ya durmaye ta. Wallahi ba ke lalaba mu haje, shikenan an durmaye ta, shikenan an durmaye ta. To wasu Allah musu baiwa da hikima ta iya magana, fasaha. Sai ce to Haruna na ciki kuma ya hini iyawa. Fa arsilhu ma iya ridi'an, ka aike shi tare da ni ya Allah, ya zan bayana yana taimaka min, yusaddiquni, kuma duk abun da ni zai gazgata ni. Inni akhafu, ya ce dan ina jin tsoron su karyata ni. Yanzu ya faɗa ma Allah abubuwan da yake buƙata Allah ya bashi na kayan me, kayan aiki dan tunkarawa da wa da jama'a ta yi. Sai Allah ya ce mai koma shan ɗaha.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Sai ce to Musa, duk abun da kan nema, duk abun da kan rubuto ɗin ga kace kana buƙata, Allah ya ce mun riga mun baka, mun baka, ba matsala. Kira Haruna ka waɗa mai ya za annabi, mun bashi annabta. Wai kun ga yadda nake da alaran manzo ko? Alaran ma amini na na ƙarshe, ɗalibi na ne da, amma yanzu abokina na kuma mallami na kuma abokin gwagwarmaya ta. Wagga magana da na gaya muku, halin da ake wuta ɗaya nika cewa an mai shiga bai shiga. Ina gaya muku wagga magana. Ɗalibi na da, yanzu abokina, abokin shawara kuma mallami kuma abokin da'awa. Ina gaya muku ga magana. To yanzu duk yadda muke ga da za a tare ni a ce ga miliyan 1, ku yi haƙuri, ina tare da alaramma, a ce amma ba a son a ba kowa komi. In ka yadda alaramman nan ka hana mai ko sisi a baka miliyan 1, in wa ba Allah ya taimakan ba an sa zan yi fa. In ba Allah ya taimakan ba an sa zan yi in ƙyale alaramma.
Da Allah na akwai aminci. Ai ya kamata da ya ce min ba a ba alaran ko sisi, in ce to riƙe miliyan ɗinka guda. Wallahi in dai ba zan ba alaran kuɗi ciki ba, ban buƙatar miliyan nan guda. Kai, Allah ka samu mana aminta da imani na gaskiya. Allah ce to mun baka Musa. Qala kad utita su'laka ya Musa. Sai Allah ce to ai kai Musa, ko da duk waɗanga ababen da kake faɗa, kamin haka mai ma baiwa. Wace baiwa ce, alaran ma?
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Ce ai da ma mun taɓa yi maka baiwa, mun taɓa yi maka baiwa. Ka tuna sanda kana jariri an kaɗa ka teku, ya jayo kai kai ka gidan Fir'auna wanda ka bi kai yanka. Cikin baiwar da mun kai mun kamar shaka wuri innaka, cikin baiwar da mun ka mun ka yi ma mun ka mutunta innaka, albashi muka bata kuma ɗanta ya dawo wurinta. Kuma ka manta sanda kake can ana tawali'i da kai, ka kasa kama madara kowa, muka tura ƴan uwarka ta yada ga inda aka zo a nemo innaka. Allah da ya ci gaba da gaya mai ce dan ka wannan ba komi ba ne, shi ma wannan mun baka. To kuma an ce lokaci yayi, yanzu za a tunkari Fir'auna. To za a tunkari Fir'auna yanzu. Yanzu Musa, ba ku tambaye na amarya ba, an mance da amarya. Wallahi, wallahi ya mace da amarya. Ba batun amarya, wallahi ya mace da amarya, wallahi ya mace da amarya. Kai, wani abu sai tsarin Allah. Eh, wani abu sai mi munan wa a musulunci. Yanzu ga alaramma, da a ce jiya an kawo ma alaramma amarya, eh, to yau sai dai in ɗauke mai towa karatun ga. Kun san dai azumi na ko? Sai in ce ba matsala alaramma, tai kai kwanci bisa sabon gadon nan da AC da komi, ka kwanta ka huta. Ko yaƙi na sabbin angaye ana cewa su tsaya su yi amarci, amma sai ga Musa ya mace da amarya. Ya mace da wa? Ita wata na can tana jira a kawo labari ko a kawo wuta ta gasa jiki. Babu wuta, babu labari, babu ango. Kuma daga nan Ƙur'ani bai koma ambaton matan nan ba. A hankali daga can nosawa ɗaya yi dawowa ya yi mi, sai dai malamai sun yi bayani, sai wasu 'yan adadin shekaru aka sake haɗuwa aka tallabo ta. Yanzu ba batun mata aka yi ba, yanzu an shiga wata rayuwa ta daban, ta gwagwarmaya, ta gwagwarmaya. Sannan isa da matar can wannan lokacin akwai haɗari ga rayuwarta ita kanta. Ina wadda kuna fahimta, akwai haɗari ga rayuwarta don komi na iya faruwa, ana iya kama ta a kashe ta ko a walakantar da ita. Na haka kila amarya ta jira, ta jira gari ya waye, ta koma ta biya sawunta, ta koma wurin babanta, ina ango? Ango ba sai inda ya ba. Babu ango, ango ya tayi ya tayi daga ya bauta ko kuma labari, babu abin da ake ciki. To daga nan sai Allah ya ce a koma Misira. Urte Misira. Haruna na ina? Haruna yana ina? Yana Misira. Musa da sauri ya isa Misira, ya nemi Haruna, ya ce to ga special assignment an bani ni da kai. Kai annabin Allah kake, ni annabi manzon Allah, kuma Allah ya ce mu je mu yi aiki tare da kai, kuma ya ce mu je mu wa Fir'auna da jama'a te wa'azi. Don haka yanzu za mu te mu fara wa'azi, tawo mu ta gidan Fir'auna. Haruna ce akwai aiki. Alaramma shu'ara za a koma ta gunto mu ta yi.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Sai Allah ya ce fa'atiya, kai Musa, kai da Haruna, ku tahi ila Fir'auna ko wurin Fir'auna, faƙula, ku ce mai ku biyu, inna rasulu rabbil alamin, mu manzan Allah ne, Allah ya aiko mu zuwa gare ka.
Me za a yi?
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ya ce to duk Isra'ila da ka kama ka rirriƙe, ka sake su, ka sake su. Kun ji magana, ba su kowa da ce mai bauta ma Allah ba. Yan uwansu da an ka kama kasa ai kurkuku, to ka sakai. Da kuma mi?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai Fir'auna ya kallai ya ce, a'a Musa, hey, Musa, alam nurabbika fina walidan, wai ba kai na makari na kana dan jinjiri nan wurin mu ba? An fara mai me? An fara mai me? Eh, sai Fir'auna ce mai, a'a, alam nurabbika fina, ashe ba kai na makari na cikin mu ba, walidan kana jinjiri an ɗauko ka cikin zanen goyo, walabista fina, ka zauna cikin mu, min umurika, shekarun da kai da yawa, sinin, shekara kusan 40 ko 30 da wani abu, dan kame 40 ne, dan yana cika 40 aka aiko shi. Ka zauna shekaru masu yawa, min umurika sinin. Yanzu kai dan baka san kunya ba, kakka tahowa ka ce wai mu saki bani Isra'iliya, wai mu sake su. Kai wai koyon tuna ma kamance Fir'auna ka ce Musa kanan koyon tuna ma ya ce mine ne sai ce mami.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Kai wai ku ji Fir'auna ka ce ma Musa kahiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, kai mugun aikin da kai. Wani mugun aiki ka ne? Ya kashe musu mutum. Ba Musa ya kashe mutum ba, wai shi ne aka ce mai wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka aikata mugun aikin nan da ka aikata naka na ta'addanci, dan ta'adda. Wa anta minal kafirin, kai kana cikin mutane butullai kafirai. Wai Fir'auna yanzu da Allah inda Musa bai roki Allah ya cire mai matsala ba, da babu tun nan ba a fara samun damuwa ba. Sai Musa ya ce in ke ta yanzu yanzu gaban zuciya na cika. Daga nan batun wa'azi kila sai rigima. Sai Musa bai ko damu da wagga magana ba, sai ce kai wacan tsohon magana da ka kai ni ko da aka wacan magana ba hau manzon Allah nake ba, Allah bai aiko ni ba, ba a bani shari'a ba, don haka wancan na yi shi lokacin jahiliya period ne, don haka ya riga ya wuce. Al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci duk abun da kai kamin musulunci in kan musulunta babu shi. Don haka ni wannan magana ka bar ɗauko ta, sabon feji muke, sabon shahi muke yanzu. Ni yanzu nan manzon Allah nake, bari in faɗa maka ga magana. Kuma wancan abun da haka cewa qala fa'altuha.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Yace wancan lokacin da ni kashe wannan mutumin, fa'altuha idan, na aikata wannan aiki a wannan lokacin, wa ana min ad-dhalin, ni ban manzo ba, aiko ni ba, ba ina batacce ba fa. Wa ana min ad-dhalin, ana lastu mursalun, ba aiko ni ba, ba manzo nake ba, Allah bai aiko ni ba, ko ni wannan aikin ni kashe wannan da ni kashe, kuma da na yi na ji tsoron za ku ci min mutunci kuma za ku kashe ni, sai na yi mai alaramma.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Ya ce mafi Fir'auna, fafarartu minkum, ni sheƙa ni barku ni gudu dan na san ina cikin haɗari. Fafarartu minkum lamma, sanda ni ji tsoron za ku kama ni, ni ma ku kashe ni, gudu da ni tayya ta Madayana. Fa wahaba li rabbi hukuma, sai Allah ya bani hukunci, waja'alani, yasa ni na zan manzo. Don haka shi yasa yanzu na dawo, yanzu an bani hukunci, ni manzo nake, yanzu na zo in yi maka wa'azi, kai ba Allah kake ba, kai bawan Allah kake, ka dawo ku bauta ma Allah na gaskiya.
Yanzu manzo niki, abin da ya kawo ni kenan. Sai sake dawowa, sai Musa sake ce mai, kai ma bari in tuna ma, ba ka yi min gori ba cewa wai kara na tashi wurin ku kun rene ne ina dan jariri, na zauna shekaru kuna ta min hidima? To ai kai ma ka ci amana yan uwana, ko ka ci amana yan uwana ba? Ka kakkashe su, ka zalunce su, ka daure su, ka wulakantar da su, ka kaskantar da su. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Yace kai wa gani ni'imar da aka cewa ka yi min, kai ba ka mai da kabilan mu bayi ba? Duk inda za a gina rami kabilan mu aka ɗaukowa, in za a yashe masai kabilan mu aka ɗaukowa, in za a yi waskare kabilan mu aka ɗaukowa, in za a yi sharar gari kabilan mu aka ɗaukowa. Duk abin da aka yi kabilan mu na yan wahala suna kan mai suwa bayi. To kai haka isa kana da bakin da ya kamata kai kai min gori, ni da kawwa yan uwana haka, kawwa kabila ta haka? To magana ta fara mi ta fara. Sai Fir'auna ce, kai tsaya Musa, na kana son kauce da wuri. Shi yanzu ma ina son in gane wani Allah na kaka magana shin yanzu wai? Sai ce mi?
قال فرعون وما رب العالمين.
Sai Fir'auna ce, shin wani na rabbul alamin da haka magana? Ni ko wani na ban san shi ba, wani na kaka magana? Wa ma rabbul alamin, wane ne shi? Yanzu da aje komi ni'imar da ni da abin da kaka yi min gori ni kai maka, yanzu mu taho mu yi magana, wani na rabbul alamina? Faɗa min shi, in min bayani, ina yake, ina aka gani nai? Sai Musa ya ce, a yanzu ko ine ma bayani, ba ka gani nai, shi yana ganin ka. Ba ka da iko kai ne, yana da iko kanka. To ga yana zai da mai bayani.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Na farko sai ce mai rabbus samawati wal ard. Yace Fir'auna ya ce rabbul alamin da nika magana, rabbus samawati, ubangijin sammai guda bakwai, wal ard, da ubangijin ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, abin da tsakanin sama da ƙasa, ubangijin su nika ma magana. In kuntum muqinina, in kun kasance masu imani na gaskiya da Allah shine. In an kai gaba ko to bari mu ɗin da kai gaba sai mu kwana. Sai Fir'auna ya ja ambaci sammai da ƙasai da abin da tsakaninsu, sai ce a mutumin ga wa'in na bashi ɓanna zai min, zai jaye min mutane. Sai ka son ya wawatar da maganar Musa, sai ce mi?
قال لئن اتخذ قال فرعون وما رب العالمين.
A alaramma. قال رب السماوات.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
قال لمن حوله.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Da Musa ya waɗi haka, sai Fir'auna ya dibo ministoci ne, abokan shawara ne, su Hamana, ko ba suna ba, mugun waziri. Sai ya kalle su ya ce, ala tastami'un, kuna jin abin da ya kawaɗi? Wai na tambayi rabbul alamin ya ce min wai wani wai ubangijin sammai wai da kasai wai da abin da kuna jin abin da ya kawaɗi? Yana wawantar da maganar wa Musa alaihi salam. Ala tastami'un, kuna jin abin da ya kawaɗi? Musa dai bai hushi ba. Sai Musa ya sake cewa,
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Magana ta fara zahi. Sai Musa ce, kai Firauna, bayan ubangijin sammai da ƙasai da abin da tsakanin su, rabbukum, ubangijin ku kuɗin ga, wa rabbu abaikum, da uwayenku da suka aihe ku. Magana ta yi ƙarfi ko ba ta yi ƙarfi ba? Kai Musa an cire mai tsoro, duk abin da za a yi ya san wallahi bai kasuwa, tunda Allah ce taho bai kasuwa. Kai Allah ka zama muna gata ya Allah. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin.
Ya ce ubangijinku da ubangijin uwayenku na farko shine Rabbul Alamin. Fir'auna ya ce a'a kai, ni ya ce arama.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Sai Fir'auna ya kalle su ya ce kai, manzon gada an ka aiko muku dai mahaukaci na, wai ba da shi ba, wai inna rasulakum allazi ursila ilaikum, lalle wai manzon gada an ka aiko muku shi babu shi ciki, kai la majnun, mahaukaci ne. A'a, ya ce ma Musa mahaukaci. Allah ya kamata mu samu gaba mu tsaya ko? To ya kamata Musa ya rama ai. Kawai sai ya ƙyale Fir'auna ya ce mai mahaukaci, ya ƙyale Fir'auna bai rama ba, amma za a rama cikin hikima. To Allah mu mika faruwa.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Wallahi Musa ya rama bai bari ai. Qala rabbul mashariqi wal magharibi, yana nan yana ƙara wada mai rabbul alamin, ba shi ya tambaya ba. Qala rabbul mashariqi, ya ce ubangijin mafudan rana, wal magharibi, ubangijin mafaɗan rana, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin mafudan rana da mafaɗan rana. Amma hau ga maganar da nika yi, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance ku masu hankali na ba mahaukata ba. Ya rama ko bai rama ba? An yi duro 1-1. Kai Musa alaihi salam. To yanzu Fir'auna ya ga kamar an banye mai zane a kasuwa, an ci mai mutunci, mai tinkahon Allah na, kuma yana ganin koma akwai wani Allah shi abbabba. To babu lokaci bale mu ji har yadda aka yi. Gobe bai ne kamata ko akwai ana dan gunguntawa. To da haka ta faru dai, yanzu an kai dab, sai Fir'auna na batun ɗaukan mataki ga wa? Ga Musa. To alaran maka ba mu wannan ayar da Fir'auna ka batun ɗaukan mataki ga Musa, sai mu kwangare ta. Qala la in
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Allahu akbar. Sai Fir'auna ya kalli Musa, ruwa sun ƙare ma ɗan kada, bai gama ya ga asiri tonuwa zai yi. Sai ce Musa, kala, sai Fir'auna ya ce lainita kasta ilahan gairi, wallahi hina rantsuwa in kai riki wani Allah ba ni ba. Musa, ina faɗa maka fa, lainita kasta ilahan gairi, idan kai riki wani Allah ba ni ba, la aj'alannaka minal masjun, ya ce wallahi lallai sai na sanya ka cikin waɗanda zan kai kurkuku, prison, in daure su. Zan kai ka in daure, in sa a kurkuku, a kulle ka, a manta da kai. Sai Musa ya kalle dariya ya ce to kai ba haka aka yi ba, ba haka aka yi ba. Kai da ni ta wani ce gashi gashi, ka tamban dalilai da hujjoji mana. Za ka kai ni kurkuku kana iyawa, amma ko na to maka da dalilai da hujjoji sai ka kai ni kurkuku? In to maka dalilai da hujjoji na Allah aiko ni, ba yana da hujjoji ba, ba yana da sanda ba, ba yana da hannu ba. Ya ce ka tamban hujjoji in baka mana, ba batun kai ni kurkuku ba. To ga lokaci yayi kuma, ga lokaci yayi, da haka za mu kwana nan. Gobe ta kan kila mu yi karatun ko da minti 10 ne, sai a ɗan yi kala-kala, sai a ɗan taƙaice karatun, sai a ɗan yi bayanan da ya kamata, da kuma bakin da za mu goyi su ɗan yi bayanan da ya kamata su yi, kuma sai a rufe insha Allah. Sai baɗayan rayuwar mu ta kai, in ta kai, in muɗin na in wasu ma, ina fatar an gane. Takan yi kila haɗuwar ta ƙarshe kenan, ko ana raye ko ma ba a rayen, ina fatar ana fahimta. Don haka Allah kai mana muwafaka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum warahmatullahi.